Ibrahim kai.
Ko da ma abin da ake so a yi tun farkon da matsalar Zamfara ta samu kenan. Shi yasa idan kuka yi addu'a kuka ce Allah ka zaɓa mana mafi alheri, sai Allah ya muku zaɓi. Tabbas Bello Muhammad Matawalle zaɓin Allah ne. An kai gargara, an faɗa rami. Kowa na jihar Zamfara in ka jefa mashi takobi riƙa zai lokacin sai Allah ya kawo ka. Kuma gashi na abin da Allah ka nufi gashi na ya tabbata. Allah cika maka burin ka na wannan sulhu. Yadda aka yi sulhu aka zanna lafiya a siyasar Zamfara, Allah ya kawo mana siyasa irin zaman lafiya a cikin dazuzzuka. Ko ina a samu zaman lafiya cikin mulkinka. Allah shi iya maka. Bayan haka nan kuma, mai girma gwamna, a kasancewar cewa Allah maɗaukin sarki ya ce, "La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid." Idan Allah ya muku ni'ima, ku gode mashi. Idan kuka gode mashi zai ƙara. In ba ku gode mashi ba, ku sani azaba ta mai raɗaɗi ce tun nan duniya kan ku lahira. Mun zo ne mu godiya bisa karamci da ɗaukakawa da ka muna ta kai da mu tsara a cikin Najeriya da ƙasa baki ɗaya. Na motoci da ka ba mu na alfarma, luxury car, yanzu duk wanda a wajen nan ya tabbatar da sarki yake. Amma can da wani da ganin muka yadda ka san hakimai haka muke da kai. Mai girma gwamna, ka kyauta yadda ka yi, Allah shi maka haka nan. Duk wanda ka ji ya soki ba uwayen ƙasa mota, to ibada albarka ne. Kuma tuni an ce mu dai uwayen al'umma ne kamar yadda aka ce. To duk wanda bai ji daɗi an ba mota, to mun iri mashi albarka. Don haka mu mun ji daɗi, kuma wallahi talakawa sun ji daɗi. Domin duk uwayen ƙasar nan suna turo bidiyo. Idan mutum ya koma ƙauyensu, ta katanga mace da ɗaura gaba aka fito ana la'ila a zuwa ga motar sarki. Su shiga ciki su yi yawo a ta a auro su bayan gari a dawo da su a zube su, su yi addu'a. Gwamna, ka kyauta, Allah saka maka da alheri. Mun ji daɗi ƙwarai da ka muna, Allah shi maka tukunci da 2023 ka sake dawowa gidan gwamna. Kamar da yan uwa uwayen ƙasa na jihar Zamfara suka sani, mu wannan ƙungiya ba ƙungiya ba ce wadda adda iko ko mai zaman kanta ko wata wadda adda fawa. A muna nan ƙarƙashin uwayen sarakuna, muna musu ladabi da biyayya kamar yadda ya kamata. Domin ba mu tsallake makaɗi da kiɗi. So amma dai cikin iyawa Allah tsari ne zo tun lokacin Yarima aka yi ƙungiyar nan, lokacin Mamuda aka yi, Abdulaziz aka yi, kuma ga ta lokacin ka yi. Duk cikin ƙungiyar nan da aka yi babu wadda ta samu suna kamar lokacin da muke jagoranci. Allah ya sa muka zo muka nemi alfarma gare ka, ba a yi wata guda ba motoci suka fara shigowa Government House namu. Kuma ka cika mana alƙawarin. Ko jihar Katsina da wasu jihohi waɗanda ba su da yawa uwayen ƙasa, wallahi bakin cikin bakanike an ka ba su ban san ta miliyan guda. Amma mu 230 an ba motar miliyan 5, miliyan 6. Kowa haka kuma ba ma shi ba, Allah taimake ka, duk wanda a wajen gamura ta kama shi. Motoci. Allah taimake ka, mun gode. Bayan haka nan, mai girma gwamna, mun zo mun yi godiya, Allah shi gode. Kuma Allah shi haɗa maka kan waɗanda suke tare da kai. Kuma muna taya ka murna da samun deputy gwamna da kai jajirtacce. Wallahi tallahi, tun da an kai mashi deputy gwamna tun bayan sannan ƙarfe 6, ƙarfe 7, ƙarfe 100 na dare ka buga mai, wallahi kana samun mu. Babu ranar da ya waya. Kuma da an yi mutuwa ku sau, mu da adda uwayen ƙasa ya kamata mu riga, wallahi Jarma ya riga mu. In zanen suna ne tun da su haka ƙarfe 6 ko da yake izala ya kai. Amma sai ya tafi wallahi ya zo zanen suna ne tun da su haka. Mai girma gwamna, Allah ya ƙara haɗa kanku. Jarma masoyinka ne na amana. Ni shaidu ne, kuma kai ma masoyi ne. Ni shaidu ne.
Allah ya tabbatar muku da ƙannanku kuma ya ba ku sa'a ku kawo ci gaba a jihar Zamfara. Bayan haka nan mun zo ne kuma da ka karrama mu karrama da gwargwado abubuwan da muka zo da shi. Na farko akwai akwati babba gashi nan, irin wanda sarkin Makka ka ba duk wanda ya ziyarce shi. Muwa gashi nan mun zo da wannan akwati, idan aka buɗa shi za a ga takobi ciki da rubutunta na Arabi da Ƙur'ani da biro da carbaha da alkibba. Shi wannan Ƙur'ani, duk wanda ka gudu bai son dawowa Zamfara, in ya dawo ka bashi Ƙur'ani ya rance in bai cikin barayi. Idan bai rance ba, ga takobi nan jar mai riƙa maka yanke shi. Ga turare nan a hesa masu. Canza kuma kurama ahali ne, sai ka ta istighfari da salati. Ga abaya nan ne ta alfarma za mu rataya mai girma gwamna, mu nuna ma duniya cewa mun ji daɗin abin da ka muna, yaba kyauta tukunci. Saura tukunci ba yanzu ba. Sai can da garuruwa za a ga saƙon wayan ƙasa insha Allah. Allah ya taimake ka, Allah kuma ya kawo maka ƙarshen wannan tashin hankali a wannan jiha. Akwai dawakaiya guda biyu waɗanda suna nan waje, su ma za mu hannunta su insha Allah. Za a rataya ma takobin yaƙi da kuma alkibba. Ƙur'ani a bashi cikin akwati sai sun zo. Kowa zo ya ka bashi ya rance. Allah ya taimake ka mai girma gwamna. Duk da yake lokacin sallah ya ba za mu cika wannan wuri da dogon magana ba, magana muka zo yi ba, godiya muka zo. Ka kyauta muna, Allah ya kyautata maka. Allah ya saka maka da alheri. Allah ya raya zuri'arka. Allah ya ƙara sa ka kawo ci gaba. Kuma su uwayen ƙasa mun gaya musu tun wurin ba da motoci. Bello Muhammad Matawalle ya kyautata mana, mu kyautata mashi. Gaban mu san abin da za a yi. Wanda ya baka wata mota ta alfarma, to in Allah ya so ya yarda ya sake dawowa gidajen sarakuna za a gyara. Akwai allowances da ya ce zai ba mu, mu komi ya ce mana wallahi mun yadda. Don gashi motar miliyan 5 ta hito, balle wani abin da bai kai can ba. To Allah ya saka maka da alheri. Allah ya ƙara maka ɗaukaka, ya raya maka zuriyarka. Da wannan ne za mu zo mu gabatar.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana wannan rana da duka uwayen ƙasarmu na Zamfara da kusan ku 230 kuka zo domin karrama ni da kuma godiya na motocin da gwamnati ta ba mu. To, sai dai don kun zo, mun magana da deputy chairman, ba sai kun zo godiya ba domin haƙƙin ku ne aka ba ku. Sanin ku ne ita gwamnati ko shi ƙoƙarin ta za ta yi ta taimaki al'umma, za ta yi ta kawo ci gaba ga al'ummata. Lokacin da ni zan gwamna na san da cewa akwai sarakunan da ba su da abun hawa, wasu babur suke hawa, kila ma wasu keke suke hawa.
Wasu jakuna ma.
To kaga a matsayina na shugaba kuma na san rawar da kuke takawa, na san rawar da kuka taka tun 1999. Domin yawancin ku nan duk lokacin ina kwamishina aka yi. Yawancin lardin ku lokaci na aka ƙirƙiro shi, ina kwamishina na ƙananan hukumomi da masarautu. Yawanci kuma ‘ya'yanmu ne waɗanda lokacin iyayen kuma sun rasu aka ba su suka riƙa. Wasu yanyanmu ne. Saboda haka a koyaushe tunanina ya za a yi ya kasance gidan sarakuna an ba shi muhimmanci. Na sha faɗa duk matsalolin da ke faruwa da rashin tsaro, idan yau an ba sarakuna muhimmanci kuma ana daraja su, to ko matsalar da ake samu ta rashin tsaro za ta yi sauƙi. A da ko baƙo zai shigowa ga gari sai sarkin baƙi ya sani.
Waɗanda zama kwamishinan ƙananan hukumomi, ba mu da emirs kamar da aka lokacin da aka ƙirƙiro su, lokaci na aka ƙirƙiro uwayen ƙasa da yawa. A lokacin ababe wasu ɓaci ba, muna da sarautu kusan guda shida, su sarkin baki, sarkin noma, sarkin ruwa, sarkin aski, duka kowane cikin suna da muhimmanci kuma yana ba da tashi gudunmuwa. Amma yanzu yawan lokaci da zamani, waɗannan abubuwa sun canza. Yanzu shirin da muka gabatar jiya, saboda ƙara nuna muhimmancin sarakuna, waɗannan sarakunan nan guda shida suna ɗaya daga cikin waɗanda ce a rinƙa yi albashi duk wata. Mun ƙaddamar da shiri jiya wanda muka tanadi biliyan 8 da miliyan 300, wanda akwai gyaran makarantu ne da asibitota, wanda su har mun fara ba da rabin kuɗin waɗannan makarantu ne da asibitota za a yi a lardukan ku. Sannan kuma akwai waɗannan kuɗin da za a ba waɗannan sarakuna na kowace mazaɓa su shida. Amfanin wannan shi ne muna son a koma da ake a da a gargajiyance, domin in an yi haka zai kawo mana sauƙi. Misali, a da sarkin daji, duk wanda a cikin wani daji sarkin daji na sanin shi, ko ice za ka ruwa sai da sanin sarkin daji. Amma yanzu babu wannan. Shi yasa baƙin haure suna shigowa daga wasu ƙasashe, suna shiga lungu da saƙo na jihohinmu saboda babu control. Amma idan muka mutunta ku sarakuna kuma muka ba ku abin hawa, to za ku ji daɗin aiki, za ku ji daɗin taimaka ma gwamnati. Amma bai yiwuwa sarki iya ɗan abu ya faru gari ne, kafin ma ya kai wani gari kila sai an kwana guda. Sannan bai da abin hawa, babu mai iya kawo shi. Amma ko mutanen gari su ga cewa ga sarki da abin hawa na zamani, to an ƙara ɗaga darajar shi kuma za a ƙara mutunta shi. Mu shugabanni, aikin mu ne na mutunta ku domin na ƙasa gare mu su mutunta ku. Ina tabbatar muku da cewa wannan gwamnati za ta ci gaba da mutunta ku da ba ku haƙoƙanku, domin kuma ku yi tsaye ku taimaki gwamnati ta gefen kawo zaman lafiya da samun tabbataccen tsaro a wannan jiha ta Zamfara. Kamar da kuka sani, ba abin da ya kai muna ga maƙogwaro irin rashin tsaro. Lokacin an ga maganganu cewa sarakuna suna cikin rashin tsaro, ba mu ba da motoci ba sai da mun ka tabbatar da mun tantance kowa, mun tabbatar da gaskiyar shi da amana shi. Wayanda kuma gurɓatattu, gwamnati ta ɗaukar musu mataki, muka cire su. Kuma da Allah ya ƙaddari kun riƙe amana kuma kuna tare da al'umma kuma kuna son ci gaba da kawo zaman lafiya, gwamnati ta tantance ku, ta wanke ku, kuma ta ba kowa mota, shi a shaidar da cewa ba ku da matsala ko da can. Muna dai da kowane sarki, muna sanin abin da kowace masarauta ke ciki, muna biye da ku domin tabbatar da cewa mun wa kowa adalci. Gwamnati ba za ta je ta yi wanda bai je gani ba karan tsaye ba, za mu yi wannan ba. Muna ƙara kira gare ku, wannan rashin tsaro, kun san abin da ke faruwa, kun san waɗanda yawancin mutanen ku waɗanda ke da hannu cikin wannan. To muna ƙara kira gare ku cewa tashi tsaye ku taimaki gwamnati. Duk waɗanda kun ka san ɓata gari ne, to ku rinƙa faɗa ma gwamnati cikin yanayi na sirri wanda ba za a san abin da ake ciki ba, domin dole ne hakkin ku ne. Yau ku ke cikin matsaloli da ku da ke karkara. Duk yawancin ababen da ake da halaka mutane, an halaka 'yan uwanku, an halaka yawanci matan ku da sauransu da masoya.
Idan kun lura, Maiduguri da suka tashi tsaye suna tona asirin waɗanda ke wannan hidimar, Maiduguri cikin gari an samu zaman lafiya. Ina kira gare ku kuka ku don Allah, duk wanda kuka san da cewa ko informer ne ko kuma yana tare da ɓarayin nan, ku sanar da hukuma ta hanya mafi tsari domin ɗaukar mataki don kare rayuwar al'umma da dukiyoyin al'umma. Kamar da Allah zai bincike mu, zai tambaye ni a matsayin na gwamna, haka ku kanku wanda ya ga abu ya ƙyale, to Allah zai tambaye shi. Saboda haka mu yi don Allah, mu bari don Allah. Duk abin da zai kawo mana zaman lafiya, a tabbatar da cewa sarakuna ku akan gaba, domin idan garuruwan ku sun zauna lafiya, arziki zai shigo, za ku samu yalwanta, za ku samu kwanciyar hankali. Idan ana cikin wannan tashin hankali, za ku kowa cikin zama cikin tashin hankali. Saboda duk hanyar da za ku bi ku taimaki gwamnati, na sha faɗa, idan yau ɗan ta'adda suna iya biyan mutane su zama informer, ɗan ta'adda ya biya wani na cikin garin ka ya zama informer, a matsayin ka kana sarki, ba abin da zai hana kai ma ka sami informer da zai riƙa baka labarin ɓarayin da inda suke da abin da za su yi da inda su kai farmaki, domin taimako da tsare al'ummarka. Saboda sai garin ka na cike da mutane kake iya sarauta, idan ba kowa ba za ka iya sarauta ba. Muna ƙara kira gare ku da cewa ƙara da zare dantse domin ganin cewa kun tallafa ma al'umma ku kuma kun taimaki gwamnati. Ku ne engine room na harkar tafiyar da mulki, domin kowane cikin ku mun san abu da yake iya yi. Sannan kuma ko a siyasance ku ne ke riƙe da siyasa, domin ko a grassroots ku ke da grassroots. Sannan duk wasu abubuwa da ake yi a garuruwan ku ake su. Don haka idan aka samu haɗin kan ku, kuma kuka san da cewa gwamnati da shirye take ta taimake ku kuma ta fara taimakon ku, kuma sai ku yi duk abin da za ku yi ku taimaki gwamnati domin ta taimaki al'umma. Misali, muna da ƙudurin yin tituna wasu garuruwa, amma saboda matsalar tsaro ba a iyawa. Domin ana gudun a kai 'yan kwangila sai a ɗauke su. Lokacin da muke yin gada ta Gambi, mun samu matsala ainihin an je an ɗauke masu yin gadar nan. Sai da muka ga hanyoyi aka sa aka je aka yi gadar nan, wadda ita ce muke son a yi ta ta fito har can ta wajejen su ɗan sani, wanda buɗe ƙasar ce. Idan an buɗe ƙasar sai ka ga cewa alheri wasu garuruwa ma za su shigo domin samun ci gaba. Haka da muke yin titi na Kano mun samu wannan matsala. Don haka ku ya kamata, ko da masu tsaron gari ne, duk inda muke da niyyar yin tituna, sai ku taimaka a samu masu tsaron gari domin a tsare a cikin titi. Muna yin hanya ta Tsafe zuwa Ɗankuzo. 'Yan kwangilan sun gudu saboda tsoro. Mun ba su kuɗi, amma gudun kada a zo a ɗauke su a kashe su, ba su da abin da dole su gudu. Don haka ya kamata ku yi wani team wanda za ku rinka taimakon gwamnati duk yadda take so ta kai ci gaba da ayyuka garuruwan ku. Idan wanda aka ba aikin da yana da fargaba, ba da zai yi. Gwamnati shirye take ta yi ayyuka na kawo ci gaba. Titin da muka yi na Kano an daɗe kusan shekara 6 ana ƙoƙarin a yi shi a kasa yi, amma Allah cikin ikon shi ya yi shi zuwa ruwan gobe. Haka wannan titin da muke ƙoƙarin na Tsafe zuwa Ɗankuzo, mun san an je an yi kwalbati kwalbati, amma jin tsoron mutane su. Don haka wannan sarakunan da ke wancan yanki, idan sun san matakin da za su iya ɗauka domin ɗan kwangila ya koma, ya kamata ko ba su sami da samu taimakon gwamna. Domin an ce jami'an tsaro, haka za a ta kai jami'an tsaro da inda za a yi, amma ku ya kamata don haka za ku yi. Kuma na ba ku dama, duk inda kuka kuna iya ku sulhunta da wanda za su zo da zauna lafiya, sai ku ci gaba, domin ba mu da option. Domin da muna da jami'an tsaro wanda za su kare rayukan al'umma, da babu da matsala. To kowace hanya mu domin sulhu, sulhun nan lokacin ya aiki kowa sani, aka ɗauki siyasa ta shiga, aka gwabta sulhun nan. Mun katse wayoyin sadarwa don dai a samu tsaro. Saboda Matsayina na gwamna, ina ba kowa dama ta hanyar da kuka za ku inda za a zauna lafiya, ba mu shawara za mu yi Allah ya. To duk da muke son mu mulki, idan babu zaman lafiya ba zai yi ba. To kuma kuka ko wasu abubuwa na ci gaba za su zo wajen ku. To ba jin daɗin gwamnati ba ne wannan. Haka muna godiya da wannan karamci da kuma ƙara kira gare ku da cewa duk wani tsare-tsare na gwamnati ku ke tunanin ku ba gwamnati goyon baya domin samun ci gaba. Kamar yadda shi shugaban wannan ƙungiya ya faɗa, ya sani mun sha zama da shi muna shata yadda za mu yi abubuwa na ci gaba zuwa gare ku da yankunan ku. Don haka sai kun ba da goyon baya akan wannan. Ana tabbatar muku da Allah ya yarda, in ba da matsalolin da muka samu ba na COVID, na rashin kuɗaɗe, mun ɗauko tsari na gyaran gidaje na sarakuna, kuma Allah da za mu ci gaba da wannan tsari. Bukata ta ko da zan ƙara mulki a ce kowane uban ƙasa na da gidan da duk baƙon da ya je ba za a ji kunya ba, insha Allah. Ba haka sai a taya mu da addu'a domin cikon wannan ƙuduri namu, mu ga yadda za mu taimake ku, mu hishe ku kunya, sannan kuma ya kasance kai kanka sarki kana gida mai kyau za ka kayan jin daɗin sarauta. Amma sarki na gidan da ga mu da an zo banka da shi za a yi a wuce. Ko bai ba, ba fatan mu ba ne. Fatan mu samu ci gaba, fatan mu a samu tsari wanda za a taɓa da gare shi da Allah ya. Mun yi magana da shi shugaban ku cewa akan allowances naku, duk da kwamishina ɗin bai nan kuma advisor na zai bayyana na cikin shi ko yana advisor. So za mu yi magana da shi sarki, za a nuna ko ga mataimakin gwamna wani Allah da wannan tsarin da kuka zo da wannan lata, we consider it done. Za mu ba ku wannan allowance ɗin domin ku kare kanku da kuma ko da kuɗin mai a ce da kowane wata wani abu na shigo ku domin ku samu kuɗin da za ku shan mai ga motocin ku ko da kira ku mutum kuna shigo. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma dama abu shi mataimakin gwamna malami abun nan ne, a boka ne magani. To duk wanda ke da, duk wanda mura ta kama saboda sai ya kwale shi sai ya ba shi maganin mura. Na gode ƙwarai da kai da kuka yi, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah shi kai ku gidajen ku lafiya. Kuma muna so idan ko kuma duka limaman ku da malamai da aka sani a cigaba da addu'o'i domin samun tabbacin wannan sulhu da kuma tabbacin samun zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Zamfara. Allah ya saka muku da alheri, Allah shi ya ku, na gode.
Gwamna a zauna lafiya, gwamna a yi cefane kan kari, gwamnan talakawa, gwamnan talakawa, gwamnan a yi cefane kan kari, gwamnan albashi duk gari da doriya, gwamnan da ka ba da albashi, gwamnan cefane kan kari,